Barkanmu dai, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin takaitattun labaran AIA Hausa Network. Yau Alhamis, 9 ga watan Oktoba, shekara na 2025. Za ku saurari takaitattun labaran ne daga bakin ni Abdulhakim. Farko dai ga kanun labaran. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano a Najeriya, wato PCACC, ta ce ta fara gudanar da cikakken bincike kan zargin karkatar da wasu kuɗaɗe fiye da naira biliyan 4 da tsohuwar gwamnatin jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi. Kazalika za ku ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na bayyana cewa Najeriya ta yi asarar dala biliyan 10 sakamakon rikice-rikice a yankin arewaci maso gabashin ƙasar. Idan kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da aka cimma a matsayin babban nasara ga Isra'ila. To madalla, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano a Najeriya, wato PCACC, ta ce ta fara gudanar da cikakken bincike kan zargin karkatar da wasu kuɗaɗe fiye da naira biliyan 4 da tsohuwar gwamnatin jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta yi. Shugaban hukumar Sa'idu Yahaya ya ce binciken da hukumar tasu ta fara gudanarwa ya biyo bayan wani ƙorafi ne da aka kai musu game da batun kuɗaɗen na naira sama da biliyan 4 da ake zargin tsohuwar gwamnatin Gandujen ta karkatar. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa Najeriya ta yi asarar dala biliyan 10 sakamakon rikice-rikice a yankin arewaci maso gabashin ƙasar cikin shekaru 10. Shugabar ofishin UNICEF a Najeriya, Wafa Sa'id, ce ta bayyana hakan a Maiduguri lokacin da take ƙaddamar da wani shirin kula da ƙananan yara da rikice-rikice ya shafa a yankin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da aka cimma a matsayin babban nasara ga Isra'ila. Yana mai cewa zai kira taron majalisar zartarwa a yau Alhamis domin amincewa da ita. Ya zanta da shugaban Amurka Donald Trump ta wayar tarho, inda ya gode masa kan jagorancinsa tare da gayyatarsa domin yin jawabi a gaban majalisar Isra'ila. Ƙungiyar Hamas ta yi maraba da yarjejeniyar, tana mai cewa tana tanadin tsarin kawo ƙarshen yaƙin. Hamas ta kuma buƙaci Trump da ya tabbatar da Isra'ila ta mutunta sharuɗan yarjejeniyar. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan rana. A madadin abokanan aiki da suka taimaka labaran suka zo muku, ni da na jagoranta nake cewa bisalam.